Ka ce wai kai ne malam. Billahi lazi 'yan siyasa arewa kaf ban taɓa ganin wanda ya zo da fuska ta munafukai irin Isa Aliyu Pantami ba. Ka je ka bi ADC kamar adali ne kai. Ka raɓi tafiyar ADC nan gwangwan. Za ku kawo canji. Gwamnati ta zo ta kawo sauye-sauye, ta halatta ɓarna. Sai gashi kuma ka gudo, yau ka je Gombe ka ce wai ku 'yan APC ne, kai asalin ka kai ɗan siyasa ne a? Yaushe ka zama ɗan siyasa? Isa Ali Pantami, ka ji tsoron Allah.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Yo, da ilimin nan naka, da ilimin mai farauta da karnuka duk ba ɗaya ba ne? Mutum ya tashi ya shiga daji ya yi sati baya sallah baya azumi, wai ya je farauta, ya dawo gari da gafiya da ramamman zomo. Me amfani iliminka? Allah ya gaskiya. Ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaka minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal gawin. Fa matsalu ka masali kalbin in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Wato ka zama kamar wanda Allah ya bashi ilimi mai tarin yawa, wanda ga hanyar da zai bi, hanyar Allah, hanyar gaskiya. Ilimin sai ta sa shi ma ya kauce wa Allah, shaiɗan ya bi shi yana masa fitsari a ka. Daga ilimi kuma sai ɗauki wani hanya. Duk abin da ka je ka faɗa a cikin ɗakin taron APC na a Gombe ƙarya ce, kowa ya san ƙarya ce. Kan ka faɗa ma wani jagoran tafiyan ya riga ya nuna waye kai. Isa Ali Pantami, ka ce dai ka yi ɓarna a mulkin Buhari. Na rantse da Allah, Isa Aliyu Pantami, in ba ka yi sata ba Allah tsine min albarka. Kuma kai ka fito ka ce in ka yi sata Allah ya tsine maka albarka. Tun da har ka gudo daga ADC ka da APC, an razana ka ne, billahi lazi an razana ka ne, an ce kana tafiya EFCC za su ma ƙawanya. Ka fito ka ga duniya gaskiya, ka zama jemage. Yau ne ka faɗa, duk wanda aka bawa minista a masallaci, ɗakin Allah, ɗakin Allah, ka tara musulman Allah, ka ce duk wanda aka bashi minista a ƙasan nan tamkar an bashi mukullin wuta jahannama ne. Mukamin farko da karɓa a Najeriya minista ne. Ko billahi allazi la ilaha gairuhu kayi sata. Tas kayi sata, wallahi kayi sata. Isa Aliyu Pantami, na rantse da Allah kayi sata. Ka fito ka ce ba kai sata ba. Ina za ka kai munafurci? A tunaninka idan gwamnatin APC ta rufa maka asiri, duk wannan ilimin naka a zuciyarka ashe ƙarya ne, baka yadda ma akwai ranar tashin alkiyama ba. Baka yadda da cewa fala tuzlamu nafsin shay'an wa in kana misqala habbatin min kardalin ataina biha wa kafa bina hasibin, duk baka yadda da shi ba. A tunaninka duk duniyar nan akwai wanda za ka yi zalunci shi ya maka rufa-rufa in an je lahira ya kuma kare ka. Wallahi ka yaudari kanka. Isa Aliyu Pantami, ka yaudari kanka. Inda a ce ba barazanan nan aka yi maka na cewa za a kama ka ba, ƙarya ne ka mara APC baya. Wallahi ba za ka mara. Kuma yadda ka bi ADC nan, ka sani, ka sani halin da talaka suke ciki. Kuma da kai aka fara gwagwarmayan nan na halin da talaka yake ciki. Yau an baka tsoro, an ce ko ka janye ka dawo APC ka mara gwamnati baya, ko kuma satar da kai a tona maka asiri. To in su ba su tona maka asiri ba, ai akwai ranar da tsirara za ka zo da baƙaƙen gwalaƙenka haka, kuma asirin naka sai ya tonu ranar da ba mai rufa maka asiri. Yawma tubular sara'ir. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce cikin hadisin Bukhari, Annabi ya ce kasiyatun fid duniya ariyatun fil akhirah. Haka ne. Waɗanda a gidan duniya suke nan cikin tufafi da isa da wadata, Annabi ya ce su ne Allah zai tona musu asiri ka gansu cikin tsiraici ranar alkiyama. To.
To Allah ya raba mu da irin wannan addinin naka, da irin wannan imanin naka, da irin wannan musuluncin naka, da irin wannan munafurci. Ko ba wanda nake tsoro, in za ka sa a zuwa kama ni kuma zuwa kama ni.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.